أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa al'ummar musulmi waɗanda suke bibiyan mu da ma sababbin shigowa, muna sanar da ku cewa a yau za mu shiga babi na farko a littafin Usulus Salasa, Usulus Salasa wa Adillatuha. Wato bi iznillahi ta'ala, duk wanda yake bibiyar darasin farko zai ga mun yi bayani ne kawai akan me littafin ya kunsa, meye tauhidi, meye matsayinsa. Da haka yanzu za mu fara yin littafin ne kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai dai muna roƙon 'yan uwa, dukkan wanda ya shigo wannan channel ɗin namu na Abu Salma TV, da Allah ya danna mana subscribing, ya sa alamar ƙararrawa don mu kasance tare da shi, mu samu ƙarin ɗalibai. Sannan kuma muna fatan cewa zai taya mu gayyata 'yan uwa cewa ga Islamiyya an buɗe, domin ba iya wannan littafin muke yi ba. Kamar yadda masu bibiya suke gani, littattafai ne da yawa da ilimummuka daban-daban da ake koyarwa. Ba kuma wa'azi ake turowa ba, a'a, koyar da abubuwa ake yi daga malamai kuma daban-daban in Allah ya yarda. Da haka ka taya mu, ka danna subscribing, wannan zai ba mu ƙarfin gwiwa, sannan kuma zai sa mu samu ƙarin mutanen, kai ma ka tallata mana al'amarin. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ce i'lam, ka sani ya kai ɗan uwa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine a wuri na farko bayan bismillah, wato ya ce i'lam, ka sani ya kai ɗan uwa, ko ka sani ko ki sani ya ke ƴar uwa. Wanda lamirin namiji wani lokaci yakan shafi hammace, kamar yadda za ga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wannan wawun ɗin wawul jama'a ce lizzukur, wato wawun ce da take nuna jam'i amma na maza. Amma a lokacin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, wannan lamirin hammata ya shafa a ƙwarai da gaske. Allah ya ce i'lam, ku sani ko ka sani, rahimakallah, Allah maɗaukaki ya maka rahama, annahu yajibu alaina, lallai fa wajibi ne, tilas ne akan mu, ta'allumu arba'a masail, mu san wato mas'alolin nan guda huɗu. Wajibi ne, ya salam, wajibi ne ka san mas'alolin nan guda huɗu. Sai ya ce al'ula, ta farko, al'ilmu, shine wajibi ne ka zama kayi ilimi. Ba wai in ka ga dama ka yi ilimi ba, in ba, a'a, tilas ne, farilla ne ka yi ilimi. Kaman ka tambaye shi, to malam, maye ilimi? Sai na zama kaman wani sheshi, sai na zama wani alaramma, sai na zama hafizi, dole wajibi ne sai na zama kaman malam wane? Kaman ka tambaye shi maye ilimin, sai ya gaya ma, ya ce wa huwa ma'arifatullah, shine kawai ka san Allah. Ya salam. Shine me? Shine ka san Allah, wa ma'arifatu nabiyihi, kuma ka san waye annabinsa, wa ma'arifatu dinil islam bil adilla, kuma ka san maye addinin musulunci bisa ga dalilai. Ba wai ka san addinin musulunci bisa ga ka gada ba, domin galibinmu mun san addinin musulunci ne tunda a ciki muka taso, a ciki aka haife mu. Yanda ka taso saboda yau da gobe ka koyi Hausa, ka koyi magana da Hausa, a ce ma zo ka gane, kawai saboda yau da gobe ka shaida sallah, ka san wannan raka'a kaza ce, amma ba gaban malamai ka je aka koya ma ba. To ka san dai ma meye addinin musulunci amma da dalilai, ba wai kawai ka san addinin musulunci irin sanin da Kirista ya ba, domin Kirista ma ya san addinin musulunci, sai dai bai san shi bil haƙiƙa ba. Saboda haka wajibi ne akan ka, ko baka zama malami ba a ilimi, sai ka san waɗannan abubuwan. Ina fatan ƴan uwa sun fahimta. Wannan shine abu ɗaya da malam ya ce wajibi ne akan mu mu sani. Da ya ce wajibi ne akan kowa ya san abubuwa guda huɗu. Dole ne mu san abubuwa guda huɗu. Na farko shine ilimi. To wannan ilimin ne yi maka bayaninsa, ya ce shine sanin Allah, wato da kuma sanin addinin, a sanin annabi, da kuma sanin addinin musulunci da dalilai. Wannan duka yana ƙarƙashin ilimi, abu ɗaya ne. Dole ne ka san Allah. Dama ya ce, shi yasa ya ce wa'alam annahu la ilaha, wato sai ya fara cewa wa'alam, ka sani. Da wannan za ka gane cewa ka sani Kafin ka bauta mu, kamar yadda muka haddace wannan kalmar. Wanda ya ce abu na biyu, al'amalu bihi, shine yin aiki da shi. Shi ilimi ɗin kenan, ba mustahabi ba ne ko ka ce nafila in ka ga dama tunda ka yi, a'a, wajibi ne. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Sai ya ce as-salisa, wato abu na uku shine adda'awatu ilaihi, yin da'awa da ilimin, ka san ilimin wajibi ne, wato ka yi da'awa, wato kai kira zuwa ga mutane su zo su yi ilimi. Adda'awatu ilaihi wajibi ne, in ka yi ilimi kuma sai ka yi kira ga mutane. Dole sai ka ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, da wannan iya ilimin da ka yi, kuma ka kirawo mutane zuwa ga ilimin. Sai ya ce asabaru arabi'atu, abu na huɗu, asabaru alal adha fihi, shine yin haƙuri bisa ga cutarwar da za ta biyo bayansa. Saboda in dai za ka yi da'awa, ka yi al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, to dole sai wata cutarwa ta biyo baya. Shi yasa Luqman ma, in ka duba suratul Luqman, da ya zo ya wa ɗansa wasiya da cewa ya yi umarni da kyakkyawa, ya yi hani ga barin mummuna, sai ca yi amma ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya. In dai za ka yi wannan, sai ka yi haƙuri. Ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Dole akwai abin da zai same ka muddin za ka yi umarni da kyakkyawa, kai hani ga barin mummuna, to dole ka sani cewa akwai wani abu da zai biyo baya na cutarwa ga mutane. In kaga kana yin wa'azi, kana yin da'awa, mutane ba sa zagin ka, ba sa cin mutuncinka, ba sa cewa baka kyauta ba, kowa ka faranta min rai, wa'azinka baya ɓatawa kowa rai, to wallahi ba wa'azi kake irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, in dai wa'azi kake irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya zama shi annabin akwai waɗanda ya kyautata, akwai wanda suka ji daɗin wa'azinsa, akwai waɗanda suka zage shi suka ce bai iya ba. To ko tunda baka fi shi iya wa'azi ba, kai ma dole sai an samu akwai waɗanda suke cewa baka iya wa'azi ba, ba daidai kake yi ba. Idan ka ce kai saboda ƙwarewa da hikima ta da'awa ba wanda yake zagin ka ba, wanda yake cewa baka iya ba, to wallahi ba akan tafarkin annabi kake ba, domin kai kana nufin ka ma fa annabi iya wa'azi. Ba wani annabi da ya taɓa zuwa a ban ƙasa yayi wa'azi ba a ƙaryata shi ba, ba a zage shi ba, ba a ce bai iya ba. Wannan shine ka'ida, shine ka'ida. Yasa zaka ga Allah madaukakin sarki wato yana gaya mana cewa wasu daga cikin annabawan an kashe su, waɗansu an ƙaryata su, waɗansu an yi kaza. Wannan dai a taƙaice za mu taƙaita a nan saboda ina jin kai bidiyon ya tsayi. Idan mun zo na gaba za mu maimaita larabcin a taƙaice saboda ɗalibai masu koya a farko ya zama cewa sun gane fassarar. Malam ya ce i'lam, ka sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama, annahu yajibu alaina, lallai wajibi ne akan mu duka, ta'alluma arba'a masail, lalle mu san masalolin nan guda huɗu. Al'ula, ta farko shine al'ilmu, wato yin ilimi. Kaman ka tambayan maye ilimi, sai ce ma huwa ma'arifatullah, shine sanin Allah, wa ma'arifatu nabiyihi, ka san annabinsa, wa ma'arifatu dinihi, ka san addinin sa, al-islam, na musulunci, bil adilla, da dalilai. Sai ya ce asaniya, wannan na ɗaya ne ba, asaniya, abu na biyu, al'amalu bihi, kai aiki da shi. Asalisa, abu na uku, adda'awatu ilaihi, kai da'awa zuwa ga ilimin. Abu na huɗu shine arabi'atu, shine as-sabru alal aza fihi, kai haƙuri da cutarwar da za a yi ma a cikin wannan hanyar da ka ɗauko ta zuwa ta kira zuwa ga Allah. Wannan a taƙaice ina jin za mu taƙaita, sai a gaba sai mu shiga wato karatu na gaba a darasi na gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu da abin da muka ji. A dukkan wanda ya saurari wannan channel, muna sanar da shi cewa akwai ilimin matsalahul hadis, koyon larabci, koyon haɗa baƙi, koyon tajawidi, koyon fiqhu, koyon ilimin muka daban-daban na usulul fiqh da sauransu, da irin mata masu koyar da zamantakewa, koyar da girki, koyar da kaza. Kowa zai iya shigowa cikin wannan channel ɗin ƙwarai da gaske, ba zai rasa abin da yake buƙata na fa'ida ba. Don haka ku taya mu gayyato mutane su shigo su yi mana subscribing, kai ma ɗin kai mana. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun haɗu a sa'a, ya haɗa mu a aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.